أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mata amanan Allah ne ga mazajensu. Ga Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana haƙoƙin da Allah ta'ala ya shirya ko ya aza ga mazaje waɗanda za su ba matansu. Don haka malam yake cewa mazaje su ji tsoron Allah wurin ba matayen nan haƙoƙinsu. Na ɗaya, suna da haƙoƙi kamar haka. Na ɗaya shine an yu'allimaha umura diniha. Wajibi ne ga namiji ya nemi koyar da ko sanar da iyalinsa al'amarin addininta, domin addini shine abin da Allah ta'ala ya wajabta shi, zai auna ayyukan da kowa ya aikata ranar alkiyama. Don haka Allah ta'ala ya kira ga muminai: ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya waɗanda kuka yi imani da Allah, ku yi ƙoƙari ku kange kawunanku daga barin shiga wuta da ku da iyalanku. Malamai kan fassara wannan shine ka sanar da ita abin da zai kai ta kusanta ta da aljanna, sannan ka sanar da ita abin da zai nisanta ta daga barin shiga wuta. Wannan kuma bai samuwa sai ta hanyar ilimi. Kuma annabi yana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya. Kowannen ku mai kiwo ne, iyalinka abin kiwon ka ne, za a tambaye ka yadda ka riƙe ta kuma yadda ka karantar da ita. Wannan yana daga cikin haƙƙin mata akan miji. Amana ne Allah ya danka ma kowane namiji ya yi wannan. Sannan na biyu shine Allah ta'ala ya ce mu yi musu husnul mu'ashara wa ashiruhunna bil ma'rufi. Matayenku ku zauna da su ta hanyar kyautatawa. Wa yandariju fi tahta hadhihi, a cikin ƙarƙashin wannan aya malamai sun fitar da ka kyautata ciyarwa ga iyalinka, ka kyautata tufatarwa ga iyalinka, ka kyautata neman mata magani ga iyalinka, ka kyautata mata lafazi mai daɗi da kuma abin da ya shafi ɗebe mata kewa da ba ta sha'awa. Wannan yana daga cikin haƙƙin mace wanda Allah ta'ala ya faɗa ƙarƙashin ayan nan da yake cewa wa ashiruhunna bil ma'rufin. Mutane kar su watsar da wannan don ganin fin ƙarfi, don ana ce musu arrijalu qawwamuna 'alan nisa'i. Da yawa daga cikin mutanenmu sukan ɗauki ma'anar wannan aya su yi amfani da shi saɓanin yadda ayan ke karantarwa. Idan mutum ya haka, ya ci amanar Allah, Allah ba zai bar shi ba. Yana daga cikin amanar mace akan miji, in ji manzon Allah, shine ya yi haƙuri da halayyanta. Mace tana da rauni, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, mu yi haƙuri da su wurin wautansu. Don annabi ya ce in ka ƙi ganin wani halinta yau, gobe za ka ga halin da kake so tare da ita, ka yi haƙuri da ita akan haka nan. Sannan kuma kyautata musu da kulawa da su shi ma hakki ne wanda yake muhimmi. Ɗauke musu abin da lafiyansu, abin da zai cutar da su, da yi musu magana mai daɗi, shi ma haƙƙi ne wadda yake kan namiji. Kuma wannan saƙo namu wadda annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar mana, ya faɗa, kuma ya ce sauran waɗanda duk suka ji su isar da shi. Muna isar da irin wannan saƙo zuwa ga 'yan uwa musulmai. Mu sani matayenmu amana ne, amanar Allah. Duk wanda ya ci, Allah zai tambaye shi amanansa. Ina roƙon Allah ni da ku, Allah taimake mu gun tsare amanan matayenmu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum innahu huwa tawwabur rahim.